Ba sai namanka. Wallahi za a zo da kai a gaban manzon Allah, kana ɗauke da abin da ka zubar na jinin iyalan gidan manzon Allah da keta musu alfarman masoyansa. Ranan da za a tattara bayinsa ya tsine ma waɗanda suka ɓata addininsa kuma suka ƙwace musu haƙƙinsu. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne su a wurin Ubangijinsu, ana ciyar da su.
Jawabi ya ishe mu hukunci tsakaninmu da ku. Hakika
Hukunci ba a mai shaida. Wallahi za ka san wanda ya ɗaura ka ya kuma ɗanƙara ka akan musulmai. Za a san tsakaninmu da kai wane ne mafi sharrin matsayi.
Ki mana shiru, kina damun mu da kuka. Wani irin kukan mutuwa ne wannan? Kuna ganin da abin ne wata mata take gaya ma sarkinsu irin wannan maganganun da matan nan ke gaya mu ba bai ci a kunya duniya ba.
Lallai masu hankali ne suke magana da kai, kuma wallahi sai na kaskantar da matsayinka, sai na girmama laifukanka, sai na bayyana muninka. Sai dai idanuwa sun yi kuka, kuma idansa sun tafasa. Abin mamaki, rundunar shaiɗan tsinannu sun kashe rundunar Allah zaɓaɓɓu. Wallahi za a damƙe ku da aikin da kuka aikata. Za a ɗaure ka da laifukanka lokacin da ba abin da za ka tarar sai abin da hannuwanka suka aikata, kuma Ubangijinka baya zaluntar bayi.
Ki mana shiru, zan aika ki zuwa ga ɗan uwanki. Kada ka kuskura waɗannan da abubuwan za su canza ka. In tare za su gane shirinka, al'amarin zai zama ya taimaka. Wallahi sai na ƙulla muku makircin da wani shugaba bai taɓa yi wa jama'arsa ba.
Mu kai ba shugabanmu ba ne, kuma kai duk makircinka, wallahi ba za ka goge ambatonmu ba, kuma ba za ka iya share wahayinmu ba, kuma ba za a daina kallon ka da laifin wulaƙancin da kai mana ba. Menene ra'ayinka in ba rauni ba? Menene kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Menene ayyukanka in ba zalunci ba? Ranar da mai kira zai yi kira, ku saurara, azaban Allah ta tabbata ga azzalumai.
Ku ce ta shiru haka nan tana waje da harshenki, ku ce ta shiru.
Ba haka ba ko, wallahi mutane suna fahimtar abin da muke cewa.
Ka bani wannan yarinyar, ya kai shugabana, in ɗanɗana mata azaba har sai ta yi biyayya a gare ka, ya kai shugabana.
Kai maƙaryaci ne kuma tsinanne, da kai da shugabanka ba za ku iya ba.
Zan iya mana, in na ga dama sai in miƙa ki zuwa gare shi.
Saurara, wallahi Allah bai yarje maka haka ba, sai dai in ka bar addinin mu. Kuma ina zaton haka a kanka. Me yasa ba za ka bayyana wa mutane ba ne?
Babanki da ɗan uwanki ne dai suka fitar da addini.
Da addinin babana da kakana ka shirya kai da ubanka in har kai musulmi ne.
Ƙarya kike yi, maƙiyar Allah.
Kai ne maƙiyin Allah. Wallahi kai ba kowa ba ne illa sarkin da aka dankara ma wuta. Kuma kana yaɗa zalunci don ka tabbatar da sarautarka. Kuma kada waɗanda suka kafirta su yi zaton cewa jinkirin da muka yi musu alheri ne ga rayukansu. Muna yi musu jinkiri ne domin su ƙara yin laifi kawai. Kuma suna da azaba mai wulaƙantarwa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Hakika an ba mu kyautar abubuwa shida, kuma an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da kyauta da iya magana da jarumta da kuma soyayyar mu a cikin zukatan muminai. Abin da aka fifita mu da shi, Annabi zaɓaɓɓe a cikin mu yake, mai gaskiya a cikin mu yake, Ja'far a cikin mu yake, zakin Allah, zakin manzon Allah a cikin mu yake, shugabannin wannan al'umma a cikin mu suke, kuma mai shiryar da ita a cikin mu yake. Ya ku mutane, wanda ya san ni ya san ni, wanda kuma bai san ni ba zan faɗa masa matsayina da na dangina. Ni ne ɗan mai Makka da Madina, ni ne ɗan mai Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya ɗauki dutse ya
على خير الخلق وآله وسلم.